أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ga ɗaya ɓangaren nan can, waɗanda suka yi mummunan aiki suka mutu da shirka, Allah ya ce waɗannan su ne ‘yan wuta, ba za su fita ba. Nan kuma Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi imani, suka yi aiki, aiki kuma nagari. Ka jina fa, wannan abun guda uku sai sun haɗu sannan mumini ya haɗu. Idan ɗaya ya ware, to gaba ɗaya mumini to za a iya samun wani abu. Idan abin da ya ware ɗin ko abin da bai aikata ba duk a cikin abu ukun na ƙarshe ne ko na kusa da na ƙarshe. Idan na ƙarshe ne ko na kusa da na ƙarshe, to za a iya samun bawa ya sha bayan ya sha wata azaba. Amma idan na farko ne, bawa ba zai sha ba. Allah ya ce wallazina amanu, imani abu ɗaya kenan, wa amilu, suka yi aiki. To aikin fa ba kowane iri ba, as-salihati, aikin nagari. Me aiki nagari? Aikin da ya daidai da sunnan manzon Allah. Ba wani aiki nagari ba wannan ba, aikin abin da manzon Allah shi ya faɗa a cikin Qur'ani, shi ya faɗa kuma a cikin sunnarsa, wannan shine aiki nagari. To wanda suka yi wannan, ga imani ga aiki, aiki kuma nagari, to waɗannan ulaika ashabul janna, waɗannan 'yan aljanna ne. To amma da mutum zai imani ya zo da na farkon amma bai aiki ba, kaji ya zara wannan kuma aikin nagari ba shi da biyu kenan ko sai amanu, to je wa Allah da imani, ya za a yi? To mu a itikadin Ahlus sunna shine duk wanda yake ya mutu da imani bai kafirta ba har ya samu ya sadu da Allah, to duk saban da yayi wannan an danka wa ubangijinsa, ba mu san me Allah zai masa ba. Ba za mu yanke mu ce azaba za a yi masa ba, ba za mu yanke mu ce ya sha ba, sai abin da Allah ya ga dama yayi. Zai iya yiwa ya je din kamar yadda na faɗa ɗazu, Allah ya yafe masa komai da komai gaba ɗaya, ya riga ka shiga aljanna kai da ba hakan kai ba. Zai iya zama Allah ya tsare shi ya masa azabar abin da ya yi. To wannan kuma Allah shi abin da ya so ne shi zai yi. To amma da imani ne bai samu ba, shi kenan gaba ɗaya. Da aiki na gari da wani kowane iri ne, Allah baya kallon kowannen aikin. Yanzu da ake gobara a gari a wata ƙasa, ka ji wasu ƙasa ta kafirai an je an kai gudunmuwa, an ba da magani, an yi kaza, an kaza, an kaza duka. Wannan ba aiki na gari ba ne? Aiki na gari ne. Tunda gashi mu yanzu mu musulmin sun ƙi, ba sa irin wannan aikin a tsakanin yan uwansu. Muna jin waɗanda suke shiga cikin wani halaye a cikin ƙasa da muke guda ɗaya, amma ba ma yawan, ko da yake wasu suna yi daidai gwargwado, amma ba yanda ya kamata a yi ba ake yi. Mu taimakawa waɗanda zaka ga wasu ba abin da ya saura a gare su, ba gida an ƙona, ba komai a tare da su, suna tara ya za su yi ma da rayuwarsu da hali na ciki. Amma kai musulmi a nan kana nan baka san ma me suke ciki ba. To kaga wannan ai ba aiki na gari ba gaskiya. Akwai aiki na garin da yake neman a yi shi ba a yi shi ba. Amma za ka ga su wasu kafiran da jin irin wannan abin ai ta kai agaji na abinci, agaji na kaya, agaji na kaza duka. Amma Allah ba ruwansu, tunda ba su yi wannan imanin ba, wala idan sun jira alkiyama ba su da komai a wurin Allah.
Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sun zo mana da abin da suka aikata na aiki, kaga aiki yayi kenan, amma Allah ya ce muka sanya shi kamar kura a bashekewa, domin Allah baya kallon aiki in ba imani. Da lasisi da ticket da kuma certificate din aiki a wurin Allah ya zo da imani. Shikenan ka zo da in dai ka da imani kai aiki, shikenan sai ka je da shi gaban Allah. A'a, bayan imani akwai abin na biyu, ya zama dan Allah kai. Ko mun imanin ka yanzu ka ɗau abin da haƙƙinsa ya kamata dan Allah za ka yi, kai dan mutum ko kai dan ka burge, wallahi ba shi ma ba za ka je da shi gaban Allah ɗin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin hadisi ingantacce, za a zo da Alaramma, za a zo da mai kuɗi, za a zo da mai mulki. Shi mai mulki ya ce Allah na yi adalci yadda ya kamata kai, na yi abin da ya kamata in yi, na yi. Shi ku Alaramma ya ce na karanta alƙur'ani, na fassara, na yi kira zuwa ga Allah da shi gaba ɗaya. Shi ko mai kuɗi ya ce Allah ka san na yi ina da dukiya, ka ba da dukiya, na ba can, na ba can, na ba can. Allah ce duk kun gama, to duk ba da ni kuka yi ba, ni na sani ba da ni kuka yi ba. Kai kayi dan a ce ba sarkin da ya fi ka adalci, an faɗa kuma an gama maka da wannan. Kai kayi an ce dan ba mai kuɗin da ya fi ka sadaka, an gaya maka wannan, ladan ka ya tafi a nan. Kai aran ma ka faɗa ce ba wanda ya fi ka daɗin murya da ƙira'a da kira zuwa ga Allah da makala murya. To duk wannan an faɗa, to me kuke nema a wurina? Duk ba da ni kuka yi ba. Ba wanda zai samu abin da zai samu a nan a wurina sai wanda ya danni. In wanda ya danni to shikenan. Albirru la yabla wa dhanbu la yusa wa dayyanu la yamut. Imal ma shi ita kama tudiru tadana, kama tadinu tudana. Idan aiki dan Allah kai, to Allah yake cewa, manzo Allah yake gaya mana, shi aiki na dan Allah ba Allah baya manta da shi. Eh, kai ka manta ma wataƙila wata sadaka da kai can ka haɗu da wani mutum ya shiga wani abun nan, kai haka ka gani, ka ɗauko, kai ka kalle shi, ka kalli Allah, ka fidda shi daga cikin wannan abun. Shekara 10 ina za ka tuna wannan? Allah wallahi bai manta ba shi. Sai ka je lahira ka ga wannan abu, ka ce ab, wannan fa a ce ka manta lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza ga abin da kai. Shikenan, shi ai mu ba mantuwa. Kuma shi aikin alherin baya tsufa, garau za ka same shi a leda, an ɓare ma shi ko ba yanda ka yi shi wa mana. In ka ba da wata 10,000 ko 20,000 ko 100,000 ma ka bayar, a ranar lahira an ka ga wannan 100,000 yadda za a mai da ita, ai za ka gani babban lada ne babba, ko kuma wata yadda ta Allah wanda za ka shige cikin ta ka tsira. To wannan shi ne da haka aiki na gari da ya zama kyakkyawa, ya zama ya muwafaka da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko faɗin Allah. To masu waɗannan ulaika ashabul janna, waɗannan su ne masu zama a cikin aljanna, hum su waɗannan khaliduna fiha, ay hum fiha khalidun, masu dawama ne a cikin ta, ba za su fita ba sun shiga. Allah sa mu cikin su.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ce wa iz akhadna, ko dai wannan a fassara ta kamar yadda mai tafsiri ya tafi cewa wa zukur ya annabin rahama, ga yawa al'ummarka wannan abin da za a faɗa, ko kuma a fassara ta da ku banu Isra'ila na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uzkuru, sai a zo shi da jam'i, ku tuna abin da aka yi da kakanninku da kakannin kakanninku na alƙawari. Menene shine Allah ce iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin banu Isra'ila a cikin attaura. A cikin attaura muka ce da su la ta'buduna illa Allah. Wato a nan alƙawari Allah ya riƙa da banu Isra'ila har guda takwas. Na ɗaya shine la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Wannan akwai shi cikin attaura, kun ɗauki kuma wannan alƙawarin. Wa bil walidaini ihsana, kuma lalle ku yi kyautatawa ga iyaye kyautatawa, ai ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata ga iyaye gaya kyautatawa. To abu nawa kenan? Wa zil qurba, haka nan ku kyautatawa ma'abota kusanci, wal yatama da marayu, Wal masakini, da miskinai, wa qulu lin nasi husna. Nawa kenan? Shida. Wa aqimu salata, bakwai. Wa atu zaka, takwas. Wannan mun yi alkawari da Banu Isra'ila a cikin littafin su su tsaya akan wannan. To mu kuma ba ya muke da wannan takwas ɗin? Alkawari aka yi da Banu Isra'ila su waɗannan guda takwas ɗin, su kenan. Mu wannan takwas ɗin ba sa kanmu? Ko a cikin takwas ɗin akwai wanda ba sa kanmu, wasu suna kanmu, mu al'umma annabi Muhammadu? A'a, duk takwas ɗin suna kanmu gaba ɗaya. La ta'buduna illa Allah shine guda ɗaya. Mu an alƙawari, mu an ce mu bauta wani banda Allah ɗin? To wannan sai ka riƙe wannan. Abu na biyu menene shi? Wa bil walidaini ihsana. Dama zaka ji cewa in dai Allah ya faɗi a fita daga haƙƙinsa, a bashi haƙƙinsa na bauta, shi ne macancanci da a bauta masa. To abin da zai biyo baya sai haƙƙi na biyu mai bin sa shine na iyaye. Saboda Allah shi ya halicce ka, wajibi ka bauta masa. To sai kuma bayan Allah ɗin sai waye kuma ya zama sababin zuwan ka duniya ɗin? Sai iyaye. Shi yasa ake biyantawa da haƙƙinsu. Allah ya ce to haka nan mun yi wasiya da ku kyautata wa iyayenku. Sai aka ce ihsana, ba a zo da fi'ilin ba ma, sai aka zo da masdarin. Wa bil walidaini, ba a ce wa ahsinu bil walidaini ihsanan ba, a'a, sai aka ce wa bil walidaini, su ku iyaye ku kyautata musu gaya kyautatawa. Zama da iyaye, duk wanda ka gan shi tare da iyayensa, akwai tsarin zama guda uku, dole ɗaya yake a cikin ukun nan. To a cikin cewa bil walidaini ihsana, Allah ya rusa sauran guda biyun, baya so a yi zama da iyaye sauran kalar biyu, sai ɗaya tak daga cikin uku. Zama guda uku, zama na ɗaya, ko dai ya zama yana zama da iyayensa yana kyautata musu gaya kyautatawa. An ji ɗaya? Ko kuma ya zama yana kyautata musu, yana zaune da su baya kyautata musu sam sam. Haji biyu ko ɗaya? To, wane ne ɗayan? Ba kyautatawa ba munanawa, ai akwai shi. Ko ba wai sai da iyaye ba ma, ko zama da kowa ana, ko zaman ka da iyalinka. Akwai wannan siga guda uku. Akwai wanda yana zaune da iyalinsa ko ita tana zaune da shi da gaya kyautatawa. Akwai wanda take zaune da shi da gayan munanawa, ko akwai kuma wanda saisa saisa. Kai ma kuma kake mutum da iyalanka yanzu bari ka gane sai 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 ce ta kasa ganuwa nake fahimta. Saboda gaya a ce ana kyautatawa mutuƙar kyautatawa ai za a gane. Ana munana mutuƙar munana wannan kowa ya gane. To wanne ne tsaki tsakiya? Yanzu ba Allah ya ɗora wa matar, ya ɗora maka haƙƙin iyalinka banda iyalinka za mu misali iyali za mu musanta. Ya ɗora maka ka ci da ita ka sha da ita ka kaza. To idan za ka gaya kyautatawa, Allah ya baka, yana baka abin da yake baka na yar dukiya a hannunka. To ka ci daɗi a gidanka. Kai mata sutura mai kyau. Kai mata mazauni mai kyau. Ka dinga laddafa mata a cikin zance kamar ba kai ne mijin ba. Abin da duk ta nema bai keta shari'a ba, ka ce za a yi. Wannan ya sunan wannan? Gaya kyautatawa. To mu ɗauko na ƙarshe shi kuma. Ya zama cewa ciyar da itan yau ka bayar gobe ka ce sai ki yanda zaki. Ba kyakkyawan magana, ba kyakkyawan ma'ashara. Wannan kuma ya sunansa? Gaya munanawa. To shi ke. To sai aka zo Allah ya ba ka kana da ɗan kuɗin ka. Maimakon a ci daɗi kullum sai kake ba ta ƙaura. Ba abinci ba ne? Ba dai Allah ya sa ka ya ce ka bata abinci ba? To kaya ka bata? Ai ka bata abinci. Kuma ka kawo kuɗin cefane daidai gwargwado yadda ba laifi haka mu ya galma galma ga tanan dai. Wato ka yi abin da yanda kawai shari'a ta ɗora ma kawai ka sauke wannan da siga ba ta kyautatawa ba. To ba za a ce ka muna na ƙwarai ba dan an kai ka kotu za ka ce ina bata abinci. Ha? Sutura ka kai mata a tamfar 700. Ai ba ce ba sutura ba ce ba, ba dai ce aka kai mata sutura ba. To wannan akwai wannan. To haka zama da iyaye akwai yanda za ga mutum ya zauna da iyayensa ko yana munana musu ko yana kyautata musu sosai ko kuma baina baina kawai gashi nan in sun zo su ce ayi kaza shi to za a yi shakuru. To ko yayi wannan abin me jin daɗin sa a wurinsa? A irin wayannan abubuwan haka mu'amala ba daɗi.
Amma kuma za a ce yana yi din. To waɗannan su ne. To Allah sai ya ce wabil walidaini, sai ya rusa kakkai mummuna, kakkai sama saman ihsana, ka kai gaya wurin kyautata wa iyayenka. Da sun motsa ka ce me ake so? Au kasuwar za ka tafi, ina in zauna ne? A ina ɗan jin daɗin hira da kai, an zauna. Sai ta hirar, sai me? Sai can kuma ka ce ina kantin nan fa an buɗe akwai baƙi. Ta ce to tashi ka tafi, ita ma haka za ta gaya ma. To ka zauna da ita, wato in mahaifiya ne, musamman ita mahaifiya an fi jin tausayin su, ko addini ya fi tausaya musu a wurin ɓangaren wato iyayentaka. To ka zauna da iyayenka da gaya ihsana. Wannan da kake yi kana jin daɗi kai kanka. Duk wanda yake gefenka gaba ɗaya da duniya da take tare da kai gaba ɗaya, wallahi baka san kallon da take maka ba, tana baka kima, tana ganin kai mutumin kirki ne. To ƙarin ƙarewa Allah ma na ganin kai mutumin kirki ne. Haba ƴan uwa, ai ko ba komai wannan ya kamata a ce ba ka ga yadda wasu suke rayuwa da iyayensu ba, sun ƙosa da su, kar ka ƙosa, kar ka ƙosa, ba su ƙosa da kai ba kai ma. Lokacin da ka zama ba abin da zaka iya wa kanka sai a yi maka. Ba ta kyamar gaya ɗinka, ba ta kyamar fitsarinka, ba ta kyamar tumbuɗinka, ba ta kyamar komai. Gara ka ci da ta ci. Duk waɗannan abubuwan ga su nan da ake ciki, kuma yanzu kai ka ƙosa, kar ka ƙosa. To koma a ce al'ada ce ta halatta ai haka, Allah bai ce zai yi komai ba ga wanda ya haka. Ka duba ka ga abin da ta yi maka, sai kai mata abin da kai ma. To bare kuma Allah zai saka maka. Umarni ne na Allah kake bi. Dan haka iyaye ku bi iyayen ƴaƴa, ku bi iyayenku, ku san shine wato arzikinku na lahira har da na duniyan ma gaba ɗaya. Duk wanda yake ganin yana da arziki yana saba wa iyayensa, to Allah ya kiyaye, ku tsaya ku ga ƙarshen da zai yi, sai dai wallahi idan Allah ya taimake shi, amma ba zai mai kyau ba. Wannan ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi ne yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba a jiga abin da yau Annabi na sabawa ba. Kaga yana kan daidai kenan, amma yana sabawa mahaifiyarsa. Lokacin cuta ajali ta kama shi, ya kai wani hali, amma ya kasa faɗin la ilaha illallah, kuma an saba duk sahabban manzon Allah da ita suke mutuwa. Wasu abokansa suka hanga suka gani suka ce kai, wannan ba lafiya ba, akwai wani abu. Sai ce eh gaskiya ina saba mahaifiyata. Sai suka je wajen mahaifiyar suka ce wance wane kin ga halin da yake ciki, ki yafe masa. Ta ce a'a, duk tsawon rayuwa gaba ɗaya bai taɓa ganin farin ciki na ba, bai taɓa sani farin ciki ba. Ta zauna kan kujerar ta kawai ta ƙyale shi. Suka yi suka yi, shi kuma yana can yana haharbawa. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi suka ce to ga fa halin da wane yake ciki kuma ga abin da aka samu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai tashi, sai ya taho, sai zo ya ga halin da yake ciki. Manzon Allah da kansa ya laƙana la ilaha illallah ya kasa karɓa. Kaga abu ai ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira mahaifiyar, aka kira ta. Ta ce wance ki yafe masa. Ta ce ya Rasulullahi, abin da nauyi aure na wallahi. Sai ce to shikenan, kai ku samo min kirare da wuta. Aka samo kirare da wuta, ya kunna wuta, ce za a ɗauke shi yanzu a sa shi a cikin wannan wutar ya mutu a ciki. Ta ce a ka da ya ce ai da ya mutu cikin wuta zai shiga wanda tafi wannan da kika ki yafe masa. Ta ce to na yafe masa. Sai kama la ilaha illallah. Yan uwa ku kiyayi mahaifa. Wa bil walidaini ihsana wa zil qurba. Kuma abu na da Allah ya ukuntar da shi a nan, bayan a bauta masa, bayan a ihsani ga iyaye, sai ya ce sai ma abota kusanci kuma. Su waye ma abota kusanci? Allah ai bai ce kanin babanka ko wansa ba, ko ɗan ɗan uwan mahaifinka, ko ɗan ɗan uwan mahaifiyarka. Kun ji Allah ya faɗi wannan ce su ne zul qurba? To me yasa yayi haka? Saboda duk wani wanda kake da alaka da shi da jini ya shiga cikin zul qurba. Ba shi kenan ba? Le umma. Dan abin ya zama ya fa'ida da mutum ya zo ce zulqurba, eh zulqurba ne, shikenan. Dan uwanka ne, ai ni dan uwan jikar mahaifiyar kakakka ce. Da an karanto tarihi da Allahu akbar, eh ƙwarai kuwa ka iyayenmu, sai ta magana ta iyaye shi sai ka kyautata masa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم.